Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Wata Alƙaryar, wallafar Ramlat Mai Dambu. Bai shigo Lagos ba sai da daddare, duka jikinsa mace. A wani lokacin aka fara bikin Faisal da Rahama, wacce suka dawo Lagos da Ammi. Gashi mahaifiyar Aman ta sa an mata gyaran amare, ita da su Jadwa da Jawahir. Bikin ya kafa tarihi sosai domin baki ɗayansu amaren arewa aka ɗaura aurensu. A nan kuma Lagos walima da wasu ƙananan event aka yi. Ana gama ɗaurin auren aka dawo nan Lagos, inda aka koma bikin buɗe kamfanin Bilal. Tun daga bakin gate zaka fahimci kamfanin duniya ce. Duk inda aka buɗe sai kayi santi. Haka aka yi walimar baki ɗaya. A daren kuma aka yi dinner mai mugun ɗaukar hankali. Ita kanta amaryar mai kwalliya ta musamman aka ɗauko mata a nan Lagos ɗin, ita da su Jamila. Idan ka gansu da Faisal sai abin ya burge ka. Tunda Jamila ta ɗaura idanuwanta akan Bilal Ahmad Jikamshi, baki ɗaya ta ɗauke wuta. A ranta kuwa cewa take yi, a sha TV ƙarya suke mana, domin bata yi tsammanin ya kai haka haɗuwa ba. Faisal ne ya gabatar da ita wurin Bilal tare da gaya mishi ita ce Alhaji Adamu Jikamshi ya wulaƙanta a ranar saka aurensu da Namir. Aiko ya kalli Faisal ya ce masa, "Allah sarki, ba ta da wata matsala, ga ta tafi kanwarta kyau." Ya ce, "Matsalar ka ce idan kana so ka shiga ayi da kai." Murmushi ya yi sannan ya ce masa, "Eh to, tana da sura mai ɗaukar hankali daga sama zuwa ƙasa." Ganin haka kuwa ya ƙarasa inda take da Wasila suna ta farin ciki. Yanayinta kawai zai nuna maka cewa ƙarfin hali ne saboda yadda yake. Zama ya yi kusa da ita ya ce mata, "Hi beauty." Wani irin taurari ne suke yawo a kanta. "Da ni kake?" Ya ce, "Wace ce kyakkyawa kamar ki a nan wurin? Duba da kyau, su da kwalliya suka yi kyau, ke kuma babu kwalliyar." Wani irin abu ta jaranta tana lura da yadda sauran 'yan uwan nasa suke kallonta. "Kamar ban dace da wannan yabon naka ba, na gode sosai." Mikewa ta yi za ta tashi, ya saka mata kafa ta koma ta zauna. "Ba na hannunki." Mika masa hannun ta yi, haka suka miƙe a tare, yana bin manyan mutane yana gabatar musu da ita. A matsayinta na new business partner ɗin shi, duk inda suka gifta sai ka ji ana cewa "nice couples". Har table ɗin su Umma ya isa tare da gabatar da ita. Komawa gefe yayi yana kallon yan uwan babansa, don haka ya shiga gaya mata magana tana murmushi. Kallon sa Hajiya Humaida ta yi cikin bakin ciki. Kallon Mimu ta yi tare da yi mata alama da ido ta tafi can. Daukar glass cup ta yi da ruwan juice lokacin yana tambayar ta akan karatunta. Ai kuwa take da ya ji inda ta yi karatu ya shiga bata labarin yadda za ta girma da iliminta ta gina karatunta da kasuwancinta. Ta ji daɗi sosai tare da yi masa godiya, sannan ta ce masa, "Ina son na zama business partner ɗinka kafin na zama na gina nawa na kaina, ko me ka gani?" Ya ce, "Kin kawo shawara mai kyau." Suna cikin hirar ne ya hango Mimi, da ganin ya take takowa ya sa shi fahimtar da wani ƙuduri a ranta, don haka ya janyo Jamila ɗaya ɓarin. Kamar yadda ya yi tunani kuwa, tana zuwa ta watsa masa a jikinsa, ƙura mata ido kawai yayi. Ta ce, "Oh oh oppa, ka yi haƙuri, wallahi ban san kai na samu ba. Mr. Jikamshi, sannu, mu je restroom ka gyara jikinka kaji." Haka ya bi Jamila har ban ɗakin maza ya gyara jikinsa tana tsaye. Har aka tashi wurin biki suna manne da juna. Ko da za su rabu, karɓar namban ta yayi ya kai ta har gida, sannan suka yi sallama. Faisal kuwa tsakaninsa da Allah ya ɗauke matarsa zuwa gidansa, dan ya san Ummi ba za ta bashi Rahama cikin sauƙi ba. Don haka yana kai ta bai tsaya wata wata ba, ya kira Bilal da Aman ya ce musu, "Kar ku ce za ku neme ni, ni dai na ɗauki matata na yi gaba, tunda na ɗauki matata uwar me zan jira?" Da yake conference call ne sai cewa suka yi, "Kar ka manta da kazar amarci da kuma sallar nafilar da ake yi." Ya ce, "Na yarda, na amince, na wuce layin gauraye da tuzorai." Ya faɗa yana musu dariyar shi'umanci. Haka suka shiga da ita cikin gidan, ya kai ta wani ɗaki na musamman da ya tanada. Sun kasance cikin farin ciki, sannan ya fita ya shigo mata da manyan ledojin da ya shigo da su. Nan ya saka ta a gaba sai ta ci ta ƙoshi. Suka yi brush, sannan ya umarce ta ta yi alwala, suka gabatar da sallar nafila kafin ya kama kanta tare da yi mata addu'a. A hankali ya janyo ta jikinsa tare da bata labari, tun tana nokewa har ta haƙura domin baki ɗaya a tsorace take. Ganin haka ya share ta suka yi kwanciyarsu. Baki ɗaya hankalin Jamila ya tafi kan Bilal, iskancin da take yanzu ta rage shi, sai ma ƙoƙarin ganin ta shiga harkar kasuwanci. Da wannan burin ta kwanta tare da jin kamar ta samu jikamshi baki ɗaya. Washe gari haka suka yi ta kiran Faisal, da ƙyar ya taho suka tafi gaisuwar iyaye tare da jin daɗi kamar me, amma shi kam gogon sai wani kallon agogo yake yi. Da gayya da suka zo gidan Ammi, Aman ya ƙi yarda su tafi da wuri. Yau ne Ammi ta ga Bilal, shi ma kuma ya ga Ammi.
A wurin ne ya ji wani irin girmanta da kunyarta sun cika masa zuciya da idanuwansa. Har suka bar gidan ya kalli Faisal ya ce, "Mamar tana da wani irin nutsuwa kamar ba ita ce ta haife su ba." Faisal ya ce, "Ni zan baka labarin nan tunda da kyar ta bani auren Rahama." Suka kwashe da dariya. Muryar ta yayi min kama da na wata. Ashe Jamila ce. A haka dai suka ajiye zancen. Malam Ango yana isa gida, tun a falo ya fara watsi da kayansa domin yana jin ummin tana balbale shi da masifa ya riƙe Rahama. Yana shiga ɗakin ya samu tana sallar isha. Banɗaki ya shiga ya yi wanka, ya fito ɗaura towel da ke yayi sallah a can gida, bai bi ta kanta ba, sai ya cire kayansa. Tana addu'a ne ta ga zai saki towel ɗin. Zunzurutun tsoro da fargaba ne ya kama ta, kawai bata san lokacin da ta yi sallama za ta fita ba. Ya ce mata, "Ina za ki je?" Ta ce, "Dama dama." Ya ce, "Relax, koma ki zauna." Ya nuna mata bakin gadonsu. Kamar za ta fashe da kuka tsabar tsoro da tashin hankali. Fita ya yi har ta zo bakin ƙofar, ya juya tare da ɗage mata gira. Ya ce, "Ki shiga wanka mana, doctor." Haɗiye yawun tsoro ta yi, sanan ta sunkuyar da kanta. Yana fita ta juya da sauri ta shiga ban ɗaki ta yi wanka, sai ta gyara jikinta sosai sannan ta fito. Tana cikin shafa turare da humra ya shigo. Tsabar kiɗima bata san lokacin ta daka tsalle zuwa gadon ba tare da jan duvet cover ta lulluɓe kanta. Kashe wutar ɗakin yayi, sannan ya kashe wayar hannunsa domin faɗan Ummi yake sha, wai ya dawo mata da yarinya ko kuma ransa ya ɓaci. Shi kuwa yayi mursisi kamar ba shi ba. Gadon ya haura yana kallon yadda take ƙoƙarin ɓoye kanta. Share ta kawai yayi, bai kuma juyawa gare ta ba. Haka ya janyo ta jikinsa yana jin yadda jikinta yake rawa har kamar za ta shiɗe. Bai ce mata komai ba sai hira kawai da yake mata tare da shafa bayanta. Hira sosai take yi har da dariya. A hankali ta soma sauƙi ajiyar zuciya. Ganin yadda take narkewa a jikinsa ya sa shi ci gaba da bata labarin rayuwarsa da ta Bilal. Haka ta yi lub a jikinsa yana bata labarin yana dan bubbuga bayanta. Babu laifi wannan yanayin ya haifar mata da wani abin da bata san tana da shi ba, sai ƙara narke masa take yana ƙara hura mata wutar ƙaunarsa a ranta. Da hirar dabara Faisal ya samu kan matarsa. Ganin yadda yake mata sai bata kawo komai a ranta ba. Sai da ya tabbatar ya kama ta a hannu sannan ya ƙyale ta, wanda ta san hakan zai faru dama, ta karanci hakan a likitanci amma ba taɓa sanin yadda abin yake ba. Ƙara rikicewa ta yi ganin alamun yanzu da gaske yake. Ta ce, "Ya Faisal, wallahi ranar nan ban ga komai ba, na rantse da Allah ban ganka ba, idan na ganka kar ka ƙyale ni." Ya ce, "My angel, ai ko kin gani ko kar ki gani, Allah ya nufa sai na cimma burina a kanki." Ya faɗa yana furzar da wata irin iska a bakinsa. Kwata-kwata a halayyar Faisal baya neman mata, sai dai idan abin ya ci tura ya haɗi ƙwayoyi kawai don samun mafita. Amma yau yana ƙara gode wa Allah da ya kasance da matarsa halalinsa. Rahmatun tana roƙo da magiya har ta gaji ta yi shiru, saboda ta san Faisal ba ƙyale ta zai yi ba. "Na gode sosai Rahmatullah, na gode da kiyaye muhallina, Allah ya miki albarka, Ubangiji ya biya miki buƙatarki, Ammi kuma Ubangiji ya biya ta da gidan aljanna, Abba kuma Allah ya gafarta masa, sannan ki kin ji Rahamata?" Ya faɗa yana kallanta tare da sakar mata murmushi. Zama ya a gefenta kafin ya shiga ban ɗaki ya haɗa mata ruwa ya zo ya shigar da ita. Tana kuka tana komai ya gasa jikinta, sannan ya fito ya kuma gyara ɗakin ya koma ban ɗaki ya ɗauko ta. "Barci kike ji ko? Dan tsaya na kawo miki ko black tea ne." Ta ce, "A barci." Ya ce, "To wallahi baki isa ba." Haka dai ya rinjaye ta ya fita ya kawo mata ta sha, sannan ya bata magani ta sha, shi kuma ya shiga ban ɗaki ya gyara jikinsa. Ko da ya fito ya samu har ta yi bacci, kofin ma akan gadon ta bashi. A ɓangaren Namira da ma Abbas kuwa, duk yanda ya so ya samu Jamila su yi magana ta ki kula shi. Ya biyo ta gida amma fafur ta ki yadda su haɗu. Bai taɓa sanin cewa yana son ta ba sai yanzu da ya ganta da Bilal. A haukace ya tafi har kamfanin Bilal, yana ofis shi da Jamila. "Jamila," Namir ya kira sunanta, ta juya tana kallon sa. Ta ce, "Wani abu ne?" Ya ce, "Idan ba wani abu ba ne, me zai kawo ni nan?" Kallon Bilal ta yi in a romantic moment, shi ma ɗage mata gira yayi tare da taɓe baki. Fitowa ta yi harorin motar Namir, ta ce, "Oya, ka gaya min domin ina da abin yi," ta faɗa bayan ta naɗe hannunta a ƙirjinta. Ya ce, "Mutumin nan yana da hatsari sosai domin za a iya farmakar rayuwarki saboda shi." Ta ce, "So what? Idan kuma ba haka ba akwai wani abu ne? Ka san abin da ake kira bakin ciki? To bar na gaya maka, wallahi sai ka gan shi. Maza ka ɓace min a nan gurin." Ta juya za ta tafi ya riƙo hannunta. Ya ce, "Ina son ki, wallahi ina son ki." A hankali ta tako gabansa ta ce masa, "Wallahi ba na son ka, na rantse da girman Allah ba na son ka. Ka je mahaifinka ya baka yar masu arziki da kyakkyawan asali, ni ka bar min rayuwata na rayu cikin salama." Daga nan ta yi tafiyarta domin baki ɗaya ba ta mata shi.
Kuma har yau ita kanta bata san wane take so ba, domin zuciyarta bata bar ta ta fahimci wane ne take so din ba. Tana shiga ta samu yana waya, zama ta yi bayan ta sakar masa murmushi. "Ok, na gode sosai. Idan dai kika samu wani labari ko mai kankantar sa, dan Allah ki gaya min." Haka ya kashe wayarsa sannan ya kalle ta. Murmushi ya yi mata kafin ya shiga gaya mata abin da za su yi na kasuwanci da hannun jari. Zuwa rana ya umarce ta su je ya kai ta ci abinci. A ɗan jikin kamfanin akwai shagon wata mai abinci da yawa, ma'aikatan kamfaninsa a nan suke cin abincin rana. Haka suka fita tare har shagon. Abincin da take so shi ya yi musu oda. Ta ci, amma shi bai wani ci sosai ba. Haka ya biya suka fita ya kai ta gida. A ɓangaren Rahama da Faisal kuwa, wata irin soyayya yake mata kamar zai mai da ita cikin jikinsa. Ga kulawa da tattali, sai da aka kwashe sati ɗaya ana amarci, domin baki ɗaya zama yayi ya koma kamar wani abin tsoro. Sun yi shar da su, amma kuma ta rame sosai. Kuma ta yi kyau, ta ƙara nutsuwa. Haka ya mai da ita gidan Ummi bayan ya gama haɗa mata zafi da gajiya. Tunda ta shiga falon, 'yan uwansa da Sinana da Sayona suka lallaɓe ta da hira, wanda duk rabin hirar da Turanci ne. Ga wani irin ƙauna da uwar mijinta take mata. Shi kuwa Faisal sai wani cika yake yana batsewa. Ko da Bilal ya zo sai ya kai ƙarar Umman. A sace ya kalli Rahama, sai da gabansa ya faɗi domin yanayinta ta yi masa kama da yarinyar nan, sai da ya kuma kallanta kafin ya janye idanuwansa yana dafe goshinsa. A ɓangaren Sarabi'a kuwa, tafiyar sati 5 da kwanaki 4 ne ya kawo babban tashar jirgin ruwa na Lagos. Kallon mutane na tare da cewa, "Yanzu ina zan zauna?" "Za mu kai ki gidan marayu ne kafin ki samu garinku." Yauwa mai sanko, ka kawo shawara kuwa. Daga yau ba ni ba ku, kar ku manta kowace mace tana da kimarta. Sannan abin da kuka yada zina ne kuma bai dace ba, don haka a kiyaye gaba. Na faɗa ina kallon su. A zaman da na yi a cikin jirgin nan na bawa kowa wahala, sannan su ma mutanen da ke cikin tankin na saka sun cire su. Domin tun da na sumar da ogansu na samu yanci, hakan ya sa ya gaya wa yaransa ni ba kanwar lasa ba ce. Hankali muka sauko, sai lokacin aka fitar da kayan da suka shigo da su, ni kuma aka haɗa ni da Ayolo ya kai ni gidan marayu. Wannan shine karon farkon da na zo Lagos, na sha kallo sosai. Tunda na isa gidan marayun na fahimci hannun gwamnati bai iso kansu ba, don haka na shiga taimaka musu da abin da Allah ya bani tare da sayar da wasu daga cikin kayan da Madam Tola ta saka min. Zan iya cewa wannan shine dalilin da yasa na haƙura da neman ahalina na zauna domin suna buƙata ta. Zaman haka ba zai mun ba, don haka na shiga neman aiki ko da shara ne. Wani lokaci haka zan gama yawo na na dawo. Daman mutanen nan fa suke kula da marayun, su ma ba ƙaramin ƙoƙari suke ba. Kuma suna nuna min muhimmancin rayuwa da haƙuri da abin da Allah ya ba mu. Duk da cewa Kiristoci ne kamar ni, amma ina jin kamar dacen da na yi na samun mutanen kirki a tare da ni. Sai da na kwashe wata 2, a na ukun ne Ayola ya kawo min labarin gidan abincin da yake can Ikeja. Kamar ba zan je ba, haka na shirya muka tafi. Cikin ikon Allah kuwa matar ta kalle ni sannan ta tambaye ni, "Kin iya abinci?" "A'a, sai dai zan koya a wurinki ko kuma ki bani aikin shigar miki da kuɗi." Ta ce, "Okay, koyan zai ɗauki lokaci. Zan baki aikin kai abinci, kullum zan baki 2,500." Na ce, "Okay, na gode sosai." Sannan na juya na yi wa Ayola godiya. Daga ranar na fara aiki, kuma matar bata hana ni shigar da nake yi ba. Tambaya ta yi sunana, na ce mata Ruby. Da yamma take tashi, idan ta tashi sai na wuce gida da niki-nikin kayan abinci. Haka nake kawowa gida ni da 'yan uwana marayu mu ci. Washe gari da wuri na iso gidan, ina zuwa na samu ma'aikata guda biyu. Kallo na ɗaya ta yi kafin ta ce min, "Yaya sunanki?" Na ce mata Ruby. Ta ce min, "Ni kuma sunana Natasha." Kallonta na yi domin na ga kamar ruwa biyu ce, ɗayar kuma Bayarabiya ce. Sunanta Ajide, babu laifi duk sun fi ni shekaru. Ganin yadda ta tara mu a cikin gidan abincin ya saka gidan abincin ya ƙara samun albarka, domin kuwa dukkaninmu babu na yarwa. A ɓangaren Bilal kuwa waya yake yi yana faɗin, "Ki nemo min ita, na yi miki alƙawarin zan baki kyauta ta musamman, don Allah ki nemo min ita." Ya faɗa kamar zai yi kuka. Kashewar ya yi tare da dafe gefen ƙirjinsa. "Lafiya?" Jamila ta faɗa. "Lafiya lau," ya ce mata, domin yanzu shi da Jamila sun ɗinke kamar saurayi da budurwa. Abin da ya haifar da ganin kamar budurwarsa ce ita. A hankali ya fitar da ita kowa ya santa. Uwa uba yadda take wanka da kwalliya, ba za ka taɓa yarda Jamila ce da ƙazamin yayan uban nan nata ya yi mata fyaɗe ba. Ƙarfi da yaji sai ta shiga cikin jikin Mr. Jikamshi, ta yadda take sayan hannun jari a kamfanin sama sai da ya yi mata faɗa.
Sannan ta koma sai dai ta saya a kamfanin JF Group. Hakan ba ƙaramin ɗaga musu hankali yayi ba, domin daga waje take, lokaci guda ta saye komai nasu, kuɗinta ya fi nasu yawa. A wannan lokacin aka fara neman tsayar da sabon ciyaman a kamfanin, inda ta yi ruwa ta yi tsaki ta ce ita ce za ta tsaya. Cike da mamaki suka saka aka fara bincike a kanta. A nan ne suka samu ai suna da kyakkyawar dukiya tun daga London har Najeriya. Wannan yasa jikinsu yayi sanyi, suna ji suna gani, kuma Bilal ya ƙara goya mata baya. Hakan yasa baki ɗaya yarinyar ta kuma haukacewa. Ita kam Ammi addu'a take yi mata, domin ta san Jamila ba Jamilar ta bace da ta sani. Wannan ba ta jin magana, ba ta jin komai sai abin da ranta yake so. Ta kwashe rabanta ta zuba a hannun jari, tana kuma harin na ƙannanta. Ko da ta yi mata faɗa, fushi ta yi ta bar gidan. Abin ya yi wa Ammi ciwo sosai, hakan ya sa jinin ta yi mugun hawa. Daga Rahamar take Abuja sai Wasila, su ne Ammi take samun sawaba a gare su. A ɓangaren Rebecca kuwa, mafarki take yi ana faɗin, "Ki dawo gida, kin ji? Ina kewar ki autana." Mika mata hannu na yi zan taɓa matar sai na farka ina jiyo kiran sallah daga can nesa. Kaina ne ya sara min sosai. Na dafe kan tare da jin kamar zai fashe. Na kurawa ɗakin da nake ido sakamakon hasken da yake shigo min. Auta? Na tambayi kaina. Tashi na yi tare da kallon waje, zama na yawaran har gari ya fara warewa. Kafin na fita na ja ruwa a cikin rijiya, sannan na wuce kicin na haɗa wuta, na ɗora tukunyar abincin safe, na wuce ban ɗaki na yi wanka. Mama ta fito ta ci gaba da aikin. "Rebecca, kin tashi lafiya?" Na ce, "Lafiya lau mama." Na faɗa ina wucewa ɗaki na shirya tsaf, sannan na nufi wurin aiki na. A da ina cikin fargabar dawowa ta, amma yanzu ba na jin komai. Hasali ma ƙoƙari nake na zauna da mutanen da suke tare da ni, musamman da na fahimci ni ce nasarar su. Domin a da sai matan da suke gidan su fita tare da neman taimako a church, amma yanzu ni ce kawai zan fita na kawo abin da za mu ci. Haka na shirya na taho har wurin aiki na, na kama abin da ke gabana. A hankali komai yake tafiya. Ita matar take da gidan abincin tana matuƙar mutunta ni sakamakon yadda nake da sakin fuska, wasa da dariya. Hakan ne ya ƙara janyo masu sayan abinci sosai. Ga alkhairin da nake samu. Abu ɗaya na ƙi yarda da shi, duk da ina shigar banza, to ya zan yi? Ƙananan gown ne. Sai riga da wando su ne kawai abin da nake iya sakewa a cikinsu. Don ko skirt takura min yake yi, hakan ya sa maza da yawa suke amfani da damar su don su shigo min da shirme cikin rayuwata. Ita ko Rahama tunda ta koma Abuja, Malam Faisal yake wanke kafarsa ya tafi can yayi budurinsa. Abin tausayi, yarinyar har ya ɗora mata haƙuri a kansa. Duk da gidansa ne an saka komai har da security, sannan a gidan Layina ita ma tana can da mijinta ɗan Gombe wanda yake makale mata. A yau Asabar tun da safe ta tafi makaranta, bata dawo ba sai ƙarfe 2 na rana. Tana shigowa gidan ta hango motarsa, gabanta ne ya faɗi. Wayarta ne ya yi ƙara, ta ga nambar Wasila, ɗauka ta yi bayan ta buɗe ƙofar ta shiga da sallama. Murmushi ta sakar masa sannan ta amsa maganar Wasila. Ta ce, "Ya kike, ya amminmu?" Ta ce, "Muna lafiya, ya kike? Dama ammi ce ta ce na kira ki za ku gaisa." Ta zauna tare da cewa, "Wasila, Jamila ce ko?" Domin ta san matuƙar ammi ta sa aka kira ta za ta kawo ƙarar Jamila ne. Cikin ƙarfin zuciya Wasila ta ce mata, "Eh, ga ta nan dai." Muryar ammi ta ji, zuciyar ta yi wani irin rauni. "Rahama, ki kula da 'yan uwanki, kar ki bari su yi maraici. Ina jin kewarku, ina jin kewarku sosai. Ina roƙon Allah ya bani aron numfashi ko muryar auta na ji." Wani irin kuka ne ya koma kama ta. Haka ta ja majina kafin ta ce mata, "Ammi, kin manta kin yi min alƙawarin ba za ki kuma yi min wannan maganar ba? Kin manta kin ce ba za ki kuma maimaita irin wannan maganar da kike yi ba? Dan Allah Ammi ki haƙuri." Tana jin muryar Wasila na kuka domin ta san Ammi na kuka ne. Hakan yasa ita ma Wasila take kuka. A hankali Faisal ya karɓe wayar tare da kashewa. Faɗawa jikinsa ta yi tare da fashewa da kuka. Tana wani irin kuka mai ban tausayi. Ya ce, "Ya isa haka." Ta ce, "Yanzu idan ta mutu wane ne zai kula da mu? Ba mu da kowa sai Allah sai ita. Amma a kullum burinta Jamila da Rabi'a, kullum kuka take yi a kansu. Ya Faisal, gaya min don Allah yaya zan yi? Ka san yadda nake jin kunci kuwa? Ka san yadda nake jin tashin hankali? A duk lokacin da Ammi ta ce tana jin kewar mu a tare da ita, ina shiga tashin hankali domin." Dago kanta yayi tare da haɗe bakunan su. Sannan ya ɗauke ta ya kai ta ɗaki, ya gwangwaje matar tasa kamar ba gobe. Ƙara rungume ta yayi yana jin wani irin ƙaunarta a ransa. Haƙurin da take yi da shi yayi yawa, duk yadda ya biyar da ita haka za ta biye masa, kuma duk abin da zai ce mata ba ta musu. Haka ya ci gaba da lallaɓa matar tasa har ta samu ta yi bacci, shi kuma ya fita waje. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da.
Faɗakarwa da nishaɗi a